Wallahi mu Rara ko wuta ya ce mu shiga a gidan wannan duniya, wallahi sai mun shiga. Nan a ce garwashi ne a gabansa ya taka ya wuce, wallahi sai mun mara masa baya, domin mu Raran aƙida ne a gari.
Wato da farko ni babu ɗan kutuma bura uban da nake jin tsoro. Ke Mansura Isa, ke ƙaramar 'yar iska ce. Lokacin da kuka fara shiga tafiyan nan da ke da Fati Keke, kika yi wa Fati Keke asiri, aka ce wai ko jini ne ko mene, ta kira tsohon mijin da take gaya mai a waya, duk mun sani fa. Don kutumar ubanki da yake cewa wai ai Rara, eh, wannan 'ya'yan yaran ƙananun marasa kunya, ai mu ba ƙananun marasa kunya ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas idan Dauda Kahutu Rarara bai fito ya barranta da irin maganganu da waɗannan yara suke yi ƙarƙashin tafiyarsa ba, to wallahi tallahi ya sani duk irin kallon da al'umma suka yi masa, ya zargi kansa. Domin waɗannan miyagun maganganu, ƙazaman maganganu da ke ƙasƙanta sha'anin dukkanin jagororin addini, da ke kai ka iya kaiwa sama cewa menene lallai Rarara na iya shar'anta musu ko ya halatta musu ko ya haramta musu game da abin da ya shafi shari'a. Shi Rarara ya ce ki shiga wuta, ki shiga wuta. To wannan fa ba maganan cewa Rarara ya neme ta da fasikanci ko Rarara ya neme ta da aikata wani alkaba'ir akan wani, ya umurce ta da aikata ta'addanci, a'a, akan wani, akan kanta ma in ya ce ta shiga wuta za ta shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin sharri ne jama'a. Kai, amma talauci bala'i ne, wallahi talauci bala'i ne, talauci musifa ne. Ƴan uwa, mu tashi mu nemi kuɗi, mu tashi mu nemi kuɗi, mu roki Allah ya rufa mana asiri. Talauci da fitina da shegiyar baƙar talauci take damun irin waɗannan 'yan mata da samari da ke bin wannan mawaƙi a gindi a gindi, har suke ganin za su iya masa biyayya akan abin da Allah ya hana. Ka duba wani miyagun maganganu. To alhamdulillah, ga wannan matashi mai suna Bana ya yi musu martani. Allah ya saka masa da alkhairi. A daidai wannan gaba ina ganin irin ƙoƙari da yake wajen jawo hankalin ire-iren waɗannan mutane da suka yi guluwi wajen rushe tarbiyyar al'umma da wato yaɗa ɓarna da fasadi a kafafen sada zumunta. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna fatan da ni da shi da sauran waɗanda ke yi wa nasiha, Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. ‘Yan uwa masu saurare, zan sanya mana cikakken martani da Bana yayi. Idan yanzu ne kuka fara karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina da tabbacin waɗannan yara iyayensu sun ba su tarbiyya daidai gwargwado kafin su shigo hannun Rarara. Jama'a, kun ga irin waɗannan 'yan barikin, ire-iren su sun fi 100 a ƙarƙashin Rarara, yana ce da su, yana ba su kuɗaɗe, suna shan codeine, suna shan ƙwaya, ya ɗaure musu gindi. Kuna gani fa, cewa ta yi ko wuta Rarara ya shiga, sun yadda za su bi shi su shiga wuta. Jama'a, irin fa soyayyar da ake so mu musulmai mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Irin ƙaunar da ake so a musulunci a nuna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Yau gashi saboda yana baku na ƙwaya, yana baku na kuɗi, yana kama muku hotel hotel. Jama'a, wallahi tallahi na rantse da Allah, na gode wa Allah da Allah ya nuna min wannan rana ina raye, lokacin da na fito nake faɗa wa duniya abin da Dauda Kahutu Rarara da zaluncin da suka min da shi da Aisha Humaira. Wasu wanda suna a gaban abin ya faru sun yadda, amma da yawa mutane suna cewa ai hasada nake musu, baƙin ciki nake musu. Na rantse da girman Allah, zan mutu zan je gaban Allah. Idan na yi wa Rarara da Aisha Humaira sharri akan abubuwan da na faɗa a baya, Allah ya tsinan albarka. Amma yau muna raye, gashi Allah ya fara nuna musu a zahiri. Jama'a, ba ta inda aka taba ji an ce ƙaryar mutum ta ƙare, wallahi, a sorry, gaskiyar mutum ta ƙare, wallahi sai dai ƙarya, sai dai a ce ƙaryar ka ta ƙare, amma ba za ka taba ji an ce gaskiyar mutum ya ƙare ba. To wannan ita ce. Waɗannan yara da kuke gani, ɗayan nan ta biyun nan da take zage-zage, tana zagin Mansura Isa, kwanaki na ganta, na zo wucewa ta bakin Tahir, na ganta ba mata hankalinta, ta yi shaye-shaye makil. Yanzu irin waɗannan yara, ku ne zina, zinace-zinace, ku ne shaye-shaye, ku ne ba ku da wani future a rayuwarku. Wannan ita ce rayuwa. Na rantse da Allah, lokacin da Dauda Kahutu Rarara zai gama amfani da ku ya yada ku, a lokacin ne za ku gane mu masoyanku ne ba makiyanku ba, wallahi. Sannan kuma Mansura Isa, kin bani mamaki. Mansura Isa, a Kannywood kina ɗaya daga waɗanda suka fara Buɗe foundation na tallafawa al'umma. Mansura Isa, kina ƙoƙari wallahi, ke mace ce kamar maza. Mansura Isa, akwai ƙungiya a ƙarƙashin ki wanda kuke tallafawa mutane. Mansura Isa, akwai ƙawarki, kaga sunanta, kai, sunan wannan kawar taki, ga sunanta wallahi. Wannan kawar taki mun yi magana da ita kwanaki baki da baki. Na rantse da Allah, da ita da ni da ita muke magana akan irin ƙoƙarin da kike wa al'umma. Wallahi tallahi, na rantse da Allah. Yauwa, kawarki Sadiqa, Sadiqa sunan da ya faɗa ya dan wannan dina. Kawarki Sadiqa, wallahi da ita muke magana irin ƙoƙarin da kike yi. Allah ya saka miki. Kin buɗe foundation, kina taimakawa al'umma, hannunki a buɗe, duk wanda yake da matsala kina taimakawa. Kawai lokaci ɗaya na ji labari ki zo kin shiga ƙarƙashin wayannan azzaluman. Wallahi tallahi, na rantse da Allah, da kika shiga ƙungiyar waɗannan Triple R, da kin san yadda darajar ki ta faɗi a idan al'umma, zaki mamaki. Mutanen nan sun riga da sun yi baƙin jini fa. Mutanen nan fa yanzu kina gani fa zage-zage kawai suke yi, sun rasa yadda za su yi. Duk lokacin da aka ce celebrity ya fara rasa mabiya, to idan hankulansa sun kai 1000 sai sun tashi, saboda ko me yake samu. Wallahi in dai celebrity ne kai, a ce yau masoyanka sun rikada sun koma makiyanka, wanda suke yabanka sun dawo sun koma suna zagin uwarka da ubanka, wallahi tallahi hankalinka zai tashi. To yanzu fa halin da su Rarara, su Aisha Humaira suke ciki kenan. Aisha Humaira, abin da yasa kika ga su Bube, wannan Bube na Niger ɗin nan, da sauran al'umma suna duddura miki a suna zagin ki, ke kin yi aure. Lokacin da kafin ku yi aure kuna wannan yawon da su Rarara da waye waye ɗin nan, lokacin ba wanda ya damu da ki. Amma da lokacin da aka ce kin yi aure, to fa karki manta igiyan aure ne a wuyanki, ba shi dauran zaki gani ba, addinin ki, addinin Musulunci zaki duba. Bai kamata kina yawo campaign da waye da waye da su ba. Kamar yadda raguwar matan nashi suka koma suka zauna a gida suke rayuwar aure, haka ya kamata a ji ki shiru. Amma kin ki yadda, ba mu sani ba ko dan ba ki yadda da shi, wannan ya rage naku ne. Amma ina mai tabbatar miki da cewa muddin kina yawon siyasar nan, wallahi ba za a daina zagin ki ba. Sannan kuma jama'a, a Sarki Ali Nuhu, mai girma Nuhu Abdullahi, kuna jam'iyyar APC kuma kuna ƙoƙari kuma kuna faɗakar da gwamnatin tarayya cewa ga halin da talakawa suke ciki, musamman ɓangaren tsaro. Alhamdulillah, sam tunda ni ganau ne a gabana, na rantse da Allah, da ni da su Nuhu Abdullahi muka yi wa Nuhu Ribadu magana akan tsaro, kuma ya ba mu ya mana bayani. Dauda Kahutu Rarara, yana da kyau idan ba za su faɗa ma gaskiya ba, mu za mu gaya ma. Ba fa ba a san ka ba ne, wallahi kana da masoya, wallahi kana da masoya a baya, a da kenan. Amma a yanzu abin da yasa ka tara makiya, kowa ya tsane ka, dalili ɗaya ne, ba wai dan APC ba ne ba, ka gane, ai ba kai kaɗai kake jam'iyyar APC ba. Abin da yasa talakawa yanzu suka rufe ka da ƙiyayya, ba ka iya fitowa ka faɗawa gwamnati halin da talakawa suke ciki. Wannan shine. Wallahi tallahi Rarara, da yau zaka gane, ka fito ka fara yaƙi, ka fito kana yanzu ba ga halin da ake ciki a su Zamfara su waye, ka zo kana nuna mutane titin da ake yi na hanyar Abuja. Ka je hanyar Zamfara ka yi bidiyo, ka ce gwamnati, wannan ita ce hanyar Tsafe, hanyar da ake kaza ake kaza, mu ɗan jam'iyyar APC ne, mu muka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, mu masoyan Tinubu ne, mu kaza ne, muna kira a kawo mana ɗauki, ga halin da talakawan mu suke ciki, mutanen nan su suka zaɓe mu, su ne kaza, su ne kaza. Abin da ya kamata ka yi kenan, amma ba ka yi. Hasali ma idan aka yi cewa kake ƙarya ne, ana zaman lafiya, har waƙa kake yi ka ce wai yunwa ƙyaram, talauci ƙyaram, waye waye waye, ana tsaro. To ta yaya talaka ba zai tsane ka ba? Dole ka tara makiya wallahi. Kuma kar ka manta, na rantse da Allah, da kai da sake jin daɗi da walwala, tunda masoyanka su ne kai. Waye kai a baya? Talakawan nan su suka mai da kai mutum. Waye san ka? Ƙauna da soyayya irin ta talakawa su suka kawo ka wannan mataki. Amma yau kowa ya juya ma baya. Ai duka kowa, duk muna APC, kaso 90 na Kannywood suna APC. Amma duk wani dan Kannywood da yake Triple R yanzu ba wanda ya kai shi bakin jini. Ni ba wanda ma ya fi bani mamaki irin Lawal Ahmad. Lawal Ahmad, kai mutum ne mai addini. Lawal Ahmad, a Kannywood kana ɗaya daga mutanen da wallahi tallahi mutane suke yabanka a gurina. Amma wannan ƙungiya ta jama bakin jini. Tun ina kare ka, yanzu na daina, ba zan ma iya kare ka ba wallahi. Ko a majalisar mu aka kawo maganar ka, ina kare ka, amma abin ya fi ƙarfi na. So saboda haka ina so ku sani, dan fim, celebrity, wallahi tallahi masoyanka su ne pillar, su ne pillar ɗinka. Daga lokacin da ɗan celebrity ya fara rasa mabiya, ya fara rasa masoya, to shikenan, shine ƙarshe. So saboda haka wayannan karuwai da ka tara a ƙarƙashin ka, Rarara, muna so ka sani, ka gama ta duniyar, zaka je gaban Allah kuma zaka amsa ga halin da suke ciki. Kai kuma kana goya musu baya, kana ba su kuɗaɗe, suna zuwa su sha ƙwaya, su sha codeine, su fito suna zage-zage, suna yi wa mutane rashin kunya. Na rantse da Allah sai ka amsa a gaban Allah wallahi. Ni yanzu na rasa ma ta ina zan fara campaign, zan fara yi wa APC campaign, wallahi na rasa. Saboda duk abin da zan fito na faɗa jam'iyyar dan a zaɓi APC, gashi nan yaran Rarara sun fito suna zage-zage.
To me zaka ce? Tsakani da Allah fa, duk lokacin da na ga mace tana shaye-shaye, wallahi hankali na tashi yake. Allah ya rufa asiri, Allah ya samu dace.